الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا أصبر wacce take 4 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan Fabrairu, watan biyu kenan, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu ma anzala Allah ko qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala bayan jiya ya gaya mana cewa kar a biye ma shedan. Shedan yana umartar mutane ne da mugun aiki da alfahasha, kuma yana umartar mutane su ta ƙirƙirar ƙarya suna danganta ma Allah, wannan halal ne, wannan haram ne, ba tare da Allah ne ya sa su ba, da ganin damar su kawai. Shine Allah subhanahu wataala yau yake gaya mana kan mushrikai cewa su mushrikai, wa idza qila lahum, idan aka ce musu, ittabi'u ma anzalallahu, ku zo ku yi biyayya mana, ku bi abin da Allah ya saukar ma manzansa ta wasiɗan mala'ika Jibrilu, shine na wahayin Alƙur'ani. Ku zo ku yi biyayya ga Alƙur'ani mana, ku bi abin da Allah ya saukar ma manzansa a cikin Alƙur'ani na ku kaɗaita Allah, ku yi imani da shi, ku daina bautar dodanni, ku daina bautar gumaka, ku fuskantar da al'amuran ku zuwa ga Allah. To maimakon su amsa so su yi imani a bauta ma Allah a zubar da gumaka, ƙalu, sai su ce, kai, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ma manzan Allah ba, mu dai kawai za mu ci gaba da bin ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu suna yi, abin da muka same su akan shi, su za mu ci gaba da bi kawai, ba za mu sauka daga wannan tsarin ba. Suna nan su ba za su sauka daga abin da aka gada iyaye da kakanni ana yi ba, ba za su zo su bi manzan Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'a, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu za su ci gaba da bin iyayen nasu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba su da hankali da zai nuna musu komai, ba sa gane komai, ba su da hankali, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriwa, ba su da wani idan da zai nuna musu wata hanya ta shiriya, ko da a dindindin su suke, za su ci gaba da bin su bi takalidi a ama. Ka kama mutum kawai kana bin shi a makance kawai, ko ina ma ya shiga kai ma za ka ci gaba da bin shi kawai. To Alƙur'ani yana yawan zargin kafirai da cewa sun ƙi bin Allah, suna cewa su dai kawai, wani gurin su ce bal nattabi ma wajanna alaihi aba'ana, wani gurin su ce bal nattabi irin nan, bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana. Allah na yawan musu raddi da cewa za su ci gaba da bin iyayen nasu.
A wani gurin Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Ko da da su da iyayen nasu shaidan ne ke kiransu yana gayyata su zuwa ga wuta, suna hanyar bata, za su ci gaba da bin iyayen nasu? To Allah yana sukar mutum ya ce ni ina nan kan addinin iyayena, ni ina nan kan abin da iyayena da kakannina suke yi. Amma abin da za a lura da shi shine, idan ka ji Allah ya soki mutum akan cewa ya toge ya ce zai ba, to abin da iyayen nashi suke ba mai kyau ba ne. Saboda haka in iyayenka baka tadda su kan hanya madaidaiciya ba, kada ka dage ka ce ni ina nan kan abin da iyayena suke yi. A'a, ka kyala wannan. Annabi Ibrahim alaihi salam yana ga, ko Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ya tsinci kansa a cikin kurkuku ɗin nan, yana wa'azi ga mutanen cikin kurkuku din. A cikin ka lura da kyau, ya fitar da waɗannan abubuwan guda biyu: wa'inne irin iyaye ne ake bari, waɗanne ne kuma ake kamawa? Irin waɗannan iyayen da ake bari su ne waɗanda suke akan ɓata, wanda Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Amma waɗanda suke shiryayyu lafiya lau ana bin su, domin abin da Annabi Yusuf ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, ni na bar addinin nan na jama'an nan wanda ba su yi imani da Allah ba, to na bar su, na bar addinin su da duk abin da suka riƙe na bar shi. Sai aka ji ya ce wattaba'tu millata aba'i, na bi addinin iyayena. Su waye iyayen nawa? Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Iyayen nawa su ne Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai yiwuwa gare mu mu yi ma Allah shirka, mu haɗa shi da wani abu a wajen bauta. Ashe kaga idan ka ji Allah ya zargi wasu sun ce mu za mu bi abin da iyayenmu suke yi, to waɗanda suke kan ɓata kenan, waɗannan sai ka watsar da su ka zo ka kama hanyar shari'a. Amma idan iyayenka kan shari'a suke, bin Allah suke yi da manzon Allah, to ka yi tutiya kamar yadda Annabi Yusuf ya tutiya cewa wata ba'atu millata aba'i, ina gode ma Allah da yasa na bi addinin iyayena Annabi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub, ina biye, ina nan kan hanyar su. Saboda haka kai tutiya cewa ni ina nan kan hanyar iyayena wanda su kaza ne, amma ka faɗi abin da suke zama mai kyau ne ba mara kyau ba. To Allah ya zargi kafirai da cewa in an ce su zo su bi abin da Allah ya saukan ma manzon Allah, sai su ce a'a, mu dai za mu ci gaba da bin ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu na yi na bautar gumakan nan, a dukufa ana bauta ma gunki da camfi da tsafe-tsafe, shi za mu ta yi. Allah ya musu raddi, za su yi ta bin su ne a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Za su yi ta bin su ko da iyayen nasu ba su da ƙwaƙwalwa da suke hankalta su gane abin da yake na daidai, ba sa hankalta komai, ba sa ganewa, wala yahtadun, ba sa shiryuwa, ba su da wani ido na basira da zai nuna musu wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Za su yi ta bin su a haka din ko da bin su zai kai su zuwa ga wuta. A ashe Allah ya zarge su, ya yi musu raddi da cewa ba za ka bi iyayenka waɗanda suke kan ɓata ba, za dai ka bi waɗanda suke kan shiriya ne, kai alfahari da wannan. Amma waɗanda suke kan ɓata, to waɗannan ba za ka bi su ba, za ka kauce musu ka kama hanyar Allah da mutanen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allahu akbar. To nan kuma Allah subhanahu wataala zai buga misalin yadda kafirai suke da kuma misalin manzan Allah da yake kiran kafirai zuwa ga su daina bautar gumaka, su zo su bauta ma Allah, su kadaita shi. Allah zai misalta shi manzan Allah ɗin da kuma misalin su. Misalin shi manzan Allah da yake kiran kafirai ɗin kamar misalin mai kiwon dabbobi ne, wani makiyayi ne. Da Allah yanzu makiyayi idan ya zo yana kiwo, sai ya riƙa yi dabbobin tsawa, ko zai riƙa musu tsawa, yana ishara ga su bar wani abu da suke yi, ya hana su, ko inda yake son su yi ya daka musu tsawa su yi. Da Allah wannan tsawar da yake musu, suna gane me yake cewa? Idan mutum yana kiwon dabbobi ya ɗaga murya ya ma dabbobi tsawa, Ya musu magana, suna jin abin da yake cewa? Suna ji ƙara, suna jin ƙara abin da yake cewa ko suna jin, amma suna fahimta? Suna fahimta? Ba sa fahimta. Yanzu dabbobin ka ko sun kai su nawa, ka zo ka sa su gaba kana tsawa, kana kuyi kaza, kuyi kaza, suna ganin kana motsa baki kuma suna jin ƙara abin da kake faɗi, amma suna fahimta? Ba sa fahimta. Kawai dai suna jin abin da kake ji ba irin na fahimta ba. To shine Allah subhanahu wataala ya sifanta manzon Allah da kaman makiyayi, su kuma kafiran da kaman su ne waɗannan dabbobin. Shine Allah ya ce wa masalul ladina kafaru, misalin waɗanda suke kafirai sun kafirce ma Allah, da kuma misalin shi mai kiransu zuwa ga Allah ɗin, kamathalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar misalin makiyayi ne wanda yake ɗaga murya yana tsawatawa ga abin da ba sa ji komai. Wannan abin da yake faɗin ba ji suke ba kawai, illa du'a'an, sai ƙarar kawai kiran da yake yi ɗin, wani da'a, sai ƙarar wannan kiran kawai suke ji, sautin kawai suke ji, amma su fahimci me yake gaya musu ba sa fahimta. Makiyayi wanda yake tsawa, yana tsawatar da, yana ɗaga murya da tsawatar da su dabbobin da yake kiwo. Allah ya ce yana yin haka bima la yasma'u, da dabbobi waɗanda ba sa ji, ba sa jin komai daga wannan tsawar da yake da sautin da yake, illa du'a'an, sai dai ƙarar sautin kawai suke ji, wani da'a, da kiran da yake yi. Du'a'an wani da'a, da du'a'u da nida'u duk kira ne, amma malamai suka ce idan aka ce da'ahu, to ai ya kira shi min qaribin kenan, da'ahu min qaribin kenan. In aka ce nadahu, to nadahu min ba'idin kenan, ya kira shi yana nesa. Saboda haka illa du'a'an, ba sa jin komai sai kiran da yake musu na kusa, wani da'a, da kiran da yake musu na nesa, shi kawai suke ji, amma su fahimci me yake faɗi ba sa fahimta. In ka zo ka sa akuya gaba yanzu kana magana, tana kallon bakinka kuma tana jin ƙara, amma to me kake cewa? In cewa kai kauce daga nan, ka kauce daga nan, ta Allah ta san ka ce kauce daga nan, ta daga bakinka ya motsa kuma ta ji ƙara, amma me kace ba ta sani ba. To haka misalin manzon Allah yake da misalin kafirai da suka zama kaman dabbobi, ana ta kiransu, ana ta kiransu su zo su bauta ma Allah, su zo su bauta ma Allah, su daina bautar gumaka. Yanda ka san makiyayin dabbobi ne yake gaya ma dabbobin shi, ba su gane ma me ake gaya musu, suna dai jin ƙarar wannan kiran da ake musu na kusa da nida'i da ake musu kira na nesa. Allah ya ce ka san me yasa suka zama kamar waɗannan dabbobin ba sa fahimtan komai? Allah ya ce summun, su kafirai ɗin nan kuramu ne. Summu jam'i ne na asam, kurma ɗaya, to summu kuramu ne. Ma'ana abin da Allah yake nufi, su kafiran kaman kurame haka suke. Waye kurma? Shine wanda baya ji. To su kafirai ba sa ji ne aka kira su da kuramu? Bukumun, bebayi ne. Waye bebe? Wanda baya iya magana. To su kafirai ba sa iya magana ne aka kira su da bebaye? Umiyun, Allah ya ce makafi ne. Waye makaho? Wanda baya gani. To su ba sa gani ne aka kira su da makafi? A'a, Allah ya fassara mana wannan aya a wani guri, cewar da Allah ya musu bebayi ne, kuramu ne, makafi ne. Allah ya gaya mana ai yadda abin yake. Lahum, da ya kira su da cewa bebayi ko kuma da ya kira su da cewa kuramu ne ba sa ji, to ai lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwan gasu ƙarara, amma la yasma'una biha, ba sa jin gaskiya da kunnuwan. Eh, saboda gaskiya ba ta shiga, to shi yasa sai aka kira su summun, kaman kuramu. Yanda ka san kurma haka suke. Yanzu kurma dan ka zo kana ta kai malam kurma, malam kurma, da Allah ji, zai ji ka? Ai asam ne, kurma ne, ba zai ji ba. To da Allah sai zama su ma kafirai ga kunnuwan, amma ana ta ku zo ku bauta ma Allah, ku zo ku bauta ma Allah, amma suka ki. Me bambancin su da wancan kurman? To shi yasa Allah ya ce summun, su kaman kuramu haka suke, saboda ga kunnan amma ba sa jin gaskiya. Bukumun, bebayi ne. Waye bebe? Wanda baya iya magana. Duk yanda zaka yi da bebe, zai iya yin magana kamar yadda mai magana baki yake iya magana sosai? A'a. To su ma bebayi ne, kaman bebayi suke. Me yasa Allah ya kira su bukumun? Bukumun jam'i ne na abkamu, bebe ɗaya. Me yasa Allah ya kira kafirai da bukumun, kaman bebayi? Gashi dai suna magana lafiya lau, amma Allah ya kira su da bebayi saboda bakinsu baya iya furta kalmar shahada. Eh, ba sa iya furta kalmar gaskiya, kalmar shahada. To sun zama kamar yadda bebe yake baya iya magana, su ma ba sa iya magana.
Umyun, Allah ya ce makafi ne, ma'ana kamar makafi suke. Makaho baya iya gani, su kuma ga idan nasu dara dara, amma tunda ba sa iya ganin gaskiya da idan nasu, Allah ya ce su ma kamar makafi suke. Shi yasa Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata fa amma ba sa fahimtar komai da zukata. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa fa amma ba sa iya gane ganin komai da idan, dan ba su ganin shiriya. Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da kunnuwan nasu. Shine Allah ya ce ulaika kal an'ami, waɗannan kafirai da kake ji su ba kaman dabbobi suke, jinsu irin na dabbobi ne, ganin su irin na dabbobi ne, zuciyarsu da tunaninsu da kwakwalwarsu da irin ta dabbobi ce, ba su da amfani. Ula'ika kal an'ami bal hum adall, kaman dabbobi suke, sun mafi dabbobi bacewa. To nan ma sai Allah ya ce misalin waɗanda suka kafirce ma Allah kamar misalin makiyayi ne da yake ɗaga murya yana daga tsawa ga dabbobin da yake kiwo, amma ba sa jin komai sai dai ƙarar wannan kiran da yake na kusa da kiran da yake na nesa. Ba sa jin komai sai dai sautin kawai, ba sa fahimtar komai. Saboda me? Su kaman kuramu suke, kaman baibayi suke, kaman kuma makafi suke, ba sa jin komai. Summun bukumun umyun fahum la ya'qilun, su ba sa hankalta, ba su da hankali, ba su da aqlu wanda zai musu da baibayi su gane abin da yake daidai, kawai faganniyarsu suke yi. Allah ya sha misalta kafirai a cikin Qur'ani da haka. Ya ce can baya mun karanto mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Anan ma sai Allah ya ce summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Kaman kuramu suke, kaman baibayi suke, kaman makafi suke, sun bace a hanya, sun yi nisa, ba sa waiwaye, ba da za su dawo kan hanya. Saboda haka wannan shine misalin kafirai. Ashe me wannan aya take nuna mana? Idan kafirai suna da kunne amma Allah ya ce musu kuramu dan ba su jin gaskiya. Idan kafirai suna da idanuwa, Allah ya ce musu makafi dan ba su ganin gaskiya. Idan kafirai suna da bakuna suna magana raɗau, amma Allah ya ce ya kira su da bukumu, bebayi, ba sa magana. Wannan me yake nuna mana? Ashe amfanin ido ya nuna maka gaskiya. Idan ga gaskiya kana gani ka take ta, to ka zama makaho, ka zama kamar dabba, kamar wanda bai da ido. Amfanin kunne ka ji gaskiya ka yi amfani da ita. Idan ya zama ga gaskiya ka ji, amma kai kunnen uwar shegu, kai kaman baka ji ba, to kai ma baka da bambanci da kurma. Amfanin hankali aiki da shi, zuciyarka ya zama ta ɗora ka kan abin da yake na hankali, kana hankalta da ita. In ya zama baka hankalta da ita ba, kai ma ka zama kamar dabba. Saboda haka in mu ji Alƙur'ani, mu amfani da abin da muka ji, abin da aka nuna mana na gaskiya, mu tsaya mu yi amfani da ita. Shi za ka ji idan Allah ya saukar da ayoyin Alƙur'ani, yana yawan faɗin wasu mutane waɗanda su ne waɗannan ayoyin suke ma amfani. Ayar da muka karanta shekaran jiya, inna fi khalqis samawati wal ardi, ta ƙare da cewa la ayatin liqaumin ya'qilun. A gaba za mu zo ko cikin Suratul Ma'ida ko Suratul Nisa'i, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Wani gurin zaka ji Allah ya ce la ayatin li ulil absar. To haka suke. Wani gurin Allah zaka ji ya ce la ayatin liqaumin ya'qilun, wani gurin la ayatin liqaumin yadhakkarun. Ma sun tsaye sun tantance cewa waɗanda suke fahimtar Alƙur'ani su ne waɗanda suke da wasu abubuwa da gasu nan duk su ne Allah ya faɗa. Na farko dai akwai at-tafakkur. At-tafakkur, la ayatin liqaumin yatafakkarun. Da Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin liqaumin yatafakkarun, masu tunani. To at-tafakkur kenan, ba wanda zai gane ayoyin Alqur'ani da abubuwan da Allah yake ishara yake nuni a gane daga ciki sai wanda ya shiga cikin qaumin yatafakkaru, mutane wanda suke da at-tafakkur. To waɗannan abubuwan duka da akwai, misali akwai at-tafakkur, akwai al-istidhkar liqaumin yazakkarun, akwai al-istibsar la'ayatin liulil absar, akwai at-talabbub liulil albab. To akalla waɗannan guda huɗu, akwai at-ta'aqqul ma la'ayatin liqaumin ya'qilun. Akalla waɗannan guda biyar ɗin, kowanne in ka tsaya ka bi shi, zaka ga masu fahimtar Alƙur'ani da wa'azozin shi ashe ba ƙananan mutane ba ne. Mu ɗauki ɗaya daga ciki.
Allah ya ce liqaumin yatafakkarun. Yatafakkarun daga kalma ce da ta taso daga kalman fakkara. Fakkara, asalin kalmar fakkara faraka ne. Idan Balarabe ya ce faraka, me yake nufi? Kamar in mun ɗauki kwai ne, to yana nufin in an ce farakahu, ma'ana ya buɗe shi kenan, wa azala qishrahu, ya gusar da wannan ɓawon na baya, ya fito da abin da ke ciki. In lemu ne ma ya cire ɓawon. To an ce yana da tafakkur, ma'ana zai iya tsayawa ya kalli wannan lemun ya ce, to ai wannan bayan ne, sai an ɓare, sai an cire bayan, wanda za a sha ɗin yana ciki. Da Allah, wanda ba shi da tunani yanzu idan ka ba dabba lemu ta sha mai ɓawo, da Allah za ta tsaya cire ɓawon? Me yasa? Ba ta da fikira. Babu fikirar da za ta gane cewa to ashe sai an cire ɓawon sannan a sha na cikin. In ka ba dabba yanzu kaza ko akuya misali, ka ɗauki akuya ka ba ta kwai ka ce ga yanan ta ci, za ta tsaya fasawa sai ta cire wannan farin? Ci kawai za ta yi. Ba ta da alfikir kenan. Saboda haka Allah ya ce la'ayatul liqaumin yatafakkarun, waɗanda suke da tafakkur, tunani, kwakwalwarsu za ta ba su cewa to ashe sai an cire wannan sannan a gano wannan. To kaga wanda yake da wannan tunanin shine in ya kalli sama zai ce to ashe ba iya wai wannan kawai saman ake son mu gani ba, ashe akwai abin da ake son a nuna mana. Me ake son a nuna mana? Girma da kudura da kadaituwar wanda ya yi ta. To tunani ya yi amfani kenan. In mutum ya kalli ƙasa zai ga a ashe ba ana nan kawai mu kalli ƙasa ba ne, ashe ana son mu ga girma da ƙudura da wahadaniyar wanda ya yi ta. To kaga wannan shine tunani. To wannan misali na ba da da alfikiru da Allah ya cewa liqaumin yatafakkaru, duk wanda ka ɗauka, in ka ɗauki da al-istidhkar zaka ga da ma'anar shi, in ka ɗauki da balle ka zo at-talabbub, la ayatin li ulil albab, akwai abubuwan lura ga ma'abota ƙwayar hankali, ba fa hankalin zalla ba. Idan ka mai da hankali kan kwai ne, to wannan ba shine lubbin ba. Idan ka ciro wannan ba shine lubbin, lubbin shine waccan gwaiduwar yalan nan, ita ce lubbin. Saboda haka in Allah ya ce ayatin li ulil albab, yana nufin wanda a hankali sun taɓawan hankali, sun ce wannan farin na hankali, sun kai gwaiduwar, shine ulil albab. To haka duka ka tafakkur, al-istibsar ma akwai al-istibsar, ayatin li ulil absar, mabota basira ya hankali da saboda yana nuna maka abin da wanda bai da shi bai gani ba. Shine basira ce, zai nuna maka abin da ka gani. Duka waɗannan abubuwan sai in akwai su ne sannan ake gane wa'azin da Alkur'ani yake yi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce summun bukumun uyun fahum la ya'qilun. Saboda haka su ba su da al'aqalu. To da Allah yana kira cewa liqaumin ya'qiluna, a wani gurin akwai at-ta'aqqul kenan, aqlu kenan sai mutum mai hankali. Menene ma'anar ta'aqqul? Daga kalmar aqlu ne. Shi aqlu kuma asalin shi daga iqal ne na dabaibayin da ake daura dabba. Me yasa ake daura dabba? Ko kar ta gudu, sai ta tsaya guri guda, kar ta banna, kar ta je ko ina. To in mutum yana da hankali zai mai dabaibayi, ya zama yana gane abin da ya kamata, ba zai yi hauka kamar wanda ba shi da hankali ba. To shi yasa Allah ya ce su kafirai abin da yasa ga duk sun barkace, sun zama ba sa jin gaskiya, ba sa ganinta, ba sa tunani, ba saboda su ba su da hankali. Wannan at-ta'aqqul din da akwai shi, da sun tsaya sun gane kudura Allah da wahadaniyarsa da kadaitakarsa a cikin dukkan abin da yake na sana'a, wato makhluqatul lahi ne, da sun gano Allah a ciki. Amma tunda ba su da hankali, shikenan ga yanan kamar dabbobi haka suke, sun ma fi dabbobi bacewa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allahu akbar. To nan kuma a karatunmu na jiya Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban ko wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya kira mutanen duniya gaba ɗaya da masu imani da kafirai, kowa ya zo ya ci halal, ya ci kuma mai daɗi, mai tsarki, ba mai cutarwa ba. Anan Allah ya kira kowa da kowa har da makafirai. To amma nan saboda muhimmancin imani kuma sai aka keɓanci muminai su kaɗai, nan aka yi maganar su, an fidda waɗanda ba masu imani ba don a nuna muhimmancin imani.
Da kuma cewa muminai su ne suke bin at-tawjihatur rabbaniyya. In Allah ya wa'azi ya fuskanta ya ce ga inda za a bi, to ai shi yanzu kafiri ko jiya da Allah ya ce a ci abin da yake na halal, ya damu sai ya ci halal din? Ai ba ruwan shi da faɗakarwa da Ubangiji, ba zai bai faɗaka ba. Allah ya ce ga wanda za ku ci, kar ku ci wanda zai ke khabisat ko wala ta menene Allah ya ce wala tabul khabisa minhu tunfiquna, a wani guri ya ce ko kada ku nufi khabis ya zama da cikin za ku ciyar. To ala ayi halin da Allah ya nuna mana a kiyayi khabisat, duk wasu munanan abubuwa wanda suke cutar da lafiya da sauransu. Yanzu wanda suka ki Allah ba suna shan giya ba, ba cutar da lafiya take ba? Ba suna shan taba ba, ba cutar da lafiya take ba? To amma wannan Allah ya keɓanci muminai wanda su in Allah ya ba da direction to za su bi shi cikin kwanciyar hankali kamar yadda Allah ya ba su. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar lahira da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri, suka yi imani da Allah ghaiban bihi, ba tare da sun ga Allah ba suka yi imani da shi. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duk su Allah yake nufi. Allah ya kira su kira na keɓe iya su kawai. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kamar Allah yana cewa idan su wa'incan kafirai da nace har da su duka a ci halal, in su sun garmatsa sun ki cin abin da yake halal, sun yi yanda suka ga dama, ba su bi abin da Allah ya ce ba, to kunawa masu imani na keɓance ku da kira kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku na halal. In ji Allah fa, ku ci daga halal, ku ci daga halal, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Malamai suka ce me yasa aka ce ci? Ai wani abin ba ci muke ba, amma dai an fifita ci ne saboda shi ɗan adam kusan a rayuwar shi duk fafutukar da ake dai ta a samu abin da za a ci, ko ba cin ma aka yi ba dai cin shi ne gaba. Za a ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi na halal. In ka an ce abu ɗayyib ne, to na halal ne wajen neman sa, ba haramun bata shigo ciki ba, sannan kuma ba mai cutar da lafiya ba ne. Saboda haka ku ci daga irin waɗannan daɗaɗan abubuwan wanda su ne wanda Allah ya halatta, wanda sun fi yawa. Waɗanda Allah ya haramta kaɗan ne daga waɗanda ya halatta. In ka ga diba Allah ya halatta ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, ka sha kaza, ka sha kaza, to wanda aka ce haramun ne su ne ‘yan kaɗan. To ku ci daga irin waɗannan daɗaɗan na halal, washkuru lillahi. Amma tunda ku masu imani ne, su kafirai ko sun cin wanda aka ce su cin, ai cin kawai suke yi a banza, ba sa godiya ga Allah. Menene godiya? Ka ci arzikin Allah kuma ka gode ma Allah ta hanyar yin imani da biyayya da da'a ga Allah. Shi yasa da Allah ya faɗi cikin suratul insan abin da ya ma ɗan mutum, mun halicce shi min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Da dai Allah ya faɗi abin da ya mai sai ya ce inna hadainahu sabila, to kuma mun nuna masa hanya ba mun shiryar da shi, in ma shakiran wa in ma kafura, ko dai ya zama mai godiya ta hanyar yin imani da da'a ga Allah, ko kuma ya zama mai kafircewa, wannan ya rage nashi. To tunda ku masu imani ne, Allah ya ce washkuru lillahi, ku yi godiya ga ni'imomin da Allah ya muku, gode ma Allah bisa ga ni'imomin da ya muku. Shi yasa a wani gurin Allah ya ce washkuru ni'imatallahi, ku gode ma ni'imomin Allah, domin in kuka gode to kun yi ma wannan ni'imar da bai ya zama ba za ta gushe ba. Musamman ni'imar da Allah yake nufin ku gode godiyar, ku zo ku shigo musulunci, ku yi imani da Allah. Balle ku masu imani ne, to ku tsaya akan imani da Allah da sallah da duk wani abu da yake na biyayya ga Allah. Amma fa sharadi, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance da gaske Allah kuke keɓanta da ibada, mana in dai ku muminan gaskiya ne, to in kun ci arzikin Allah ku gode ma Allah, in kun ci arzikin Allah ku zo ku yi godiya ta hanyar yin da'a ga Allah. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan aya akwai hadisin nan da ke cikin Sahihu Muslim wanda Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakrin Ad-Dausi yake riwayansa, kowa ya san shi anan. Hadisin nan da manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ko inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina, faqal ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hadisin Muslim ne, Abu Huraira ke riwayansa. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, hakika Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, baya karɓar wani abu sai mai tsarki. Kenan Allah baya karɓar abin da yake na haram.
Shi yasa ma wasu malamai suke cewa wanda duk ya aikin hajji da dukiya haram, aikinsa bai yi ba, hajjinsa bai yi ba, saboda Allah shi mai tsarki ne, baya karɓar wani aiki in ba wanda aka yi da mai tsarki a cikinsa ba. Malaman Malikiya ne ma suka ce, kamar yadda mai Muktasar ya kawo, cewa in mutum ya aikin hajji da dukiya haram din, aikin hajjin shi yayi, amma dai kuma laifin dukiya haram da ya ci yana nan. An fahimta? Laifin dukiya haram din da ya ci, shi wannan laifin yana nan, amma aikin hajjin yayi. Wajaza bil harami wa asa. Aikin hajji ya halatta aikin dukiya haram, amma fa saban dukiya haram din yana nan. Ashe dai kaga har yau Allah mai tsarki ne, baya karɓar wani abu sai wanda yake mai tsarki. Karkashin cewar da Allah ya kira manzanni da farko, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal, wa amalu saliha, ku yi aiki mai kyau. Karkashin wannan malamai suka ce shi cin halal taki ne na bautar Allah. Allah ce ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal sai ku yi aiki mai kyau. In kana cin halal, ko ka ki ko ka so, wannan halal ɗin taki ne na ka bauta ma Allah. Amma in kana cin haram, malamai suka ce shi kuma haram taki ne na saban Allah. Dole ko ka ki ko ka so, in kana cin haram sai ka saba ma Allah. Da mutum ya fara samun dukiya ta haram, abin da zai fara zuwa mashi, to bari ya nemi mata, bari ya yi kaza, ya sha giya dan ya ji daɗin kuɗin shi. Dan Allah ga waɗanda suke tara dukiya ta haram, wanda fara zuwa musu, da ka bibiye su sai ka ga saban Allah cike da cikin su. Saboda me? Wannan haram ɗin da suke ci taki ne na saban Allah. Wannan haram ɗin taki ne na saban Allah. To Allah ya kira manzanni cewa kulu min at-tayyibati wa amalu salihah, sai kuma nan ya kira masu imani. Shi yasa a hadisin manzo Allah ya ce inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Irin wannan umarnin da Allah ya wa manzanni cewa su ci daga halal, to sai kuma ya ce masu imani ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azarta ku na halal, kar ku kusanci haram. An karanta wannan ayar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka karanta, sai sahabin manzon Allah Sa'ad ibn Waqas, Sa'ad dan Waqas ko Sa'ad dan Abi Waqas, sai ya ce ya Rasulullahi, ka yi min addu'a in zamo wanda Allah ke amsa addu'ar shi, in zamo wanda Allah ke amsa addu'ar shi. Sai annabi ya ce ma Sa'adu, adib mat'amaka ya Sa'adu, adib mat'amaka, kai Sa'adu, ka daɗaɗa abincinka, in ka takun mustajabar da'awa. Idan kana son Allah ya amsa addu'arka, to ka ci halal, ka ci halal sai Allah ya amsa addu'arka. Amma in ka ci haram, manzo Allah ya ce ma Sa'adu, wallahi da yawa loma guda ɗaya ta haram da ɗayan ku zai saka ta a cikin cikin shi tana jawowa ya kwana 40 yana addu'a Allah bai amsa mishi ba. Loma guda ɗaya ta haram da mutum zai sa a cikinsa tana jawowa ya kwana 40 yana addu'a Allah bai amsa mishi ba. Annabi ya ce kai, dukkan wani nama dai da ya tsiro daga haram, kullu lahamin nabata min alharami ko min suhuti fannaru aula bihi. Duk naman jikin da ya tsiro daga haram, rashawa ne, riba ne, makamancin irin wannan dukiya ta haram ce, annabi ya ce ba abin da ya cancanta da shi sai wuta. Wuta ce za ta ci wannan naman. To yaya mutane, ya muke da cin halal a yanzu? Shi yasa a wancan hadisin na Muslim, duk kun san shi, wanda na fara karantowa, inna Allah amara al-mu'mina bima amara bil mursalina fa qala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu salihan, sai ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, zuwa ƙarshen aya. Ai in ba ku manta ba, a ƙarshen hadisin me ya ce? Summa zakara rajula ko kuma zakara rajulan yudilu safara ko ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabbi, sai ya ce me? Wa mat'amuhu wa malbasuhu wa mashrabuhu wa guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Shine ƙarshen hadisin. Annabi ya ambata wani mutum wanda yudilu safar ash'asa akbara yamuddu yadayhi ila sama'i ya rabbi ya rabbi. Ƙarshen hadisin annabi ya ce abincin shi haramun ne, abin shan shi haramun ne, tufafin shi haramun ne, abincin da yake kalaci da shi shi ma na haramun ne. Wannan ya za a in yi addu'a Allah ya amsa? Wannan me yake nuna mana? Wannan bayanan duka ƙarƙashin wannan aya, in mutum ya diba Aliyu Sabuni a Safwa, duka ya kawo waɗannan jawabai. To kenan Menene yake jawowa Allah baya amsa addu'an mutum? Na daga ciki cin haram. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu a cikin Ruhul Adab yana magana akan sufanci, yana magana cewa a daga cikin abubuwan da ake so duk wani batijjani dan ɗariƙa ya riƙa yi, daga ciki ya ce akwai aklul halali sirfi, cin halal tsantsa. Shi yasa 'yan Tijjaniya a asalin Tijjanawa na da, yanda shekara sama da 40, yanda duk ƙasar nan har wanda ba ɗan Tijjaniya ba aka san 'yan Tijjaniya ko tsuntuwa ba sa yi. Ba Tijjani ya ga tsuntuwa sai ya nuna maka, ya ce ga wata tsuntuwa can ka ɗauka, shi ba zai ɗauka ba saboda tsabar tsantseni kar su ci haram. Ba sa cin haram. Haka sabon manzo Allah suka rayu, ba sa cin haram. Sai na Abubakar, wani bawansa ya taɓa kawo masa wata madara da ya gano akwai shubha cikin madarai kamar ta haram, sai da ya shaƙe fuska, ya shaƙe wuyansa ya amayar da ita. Sai da ya shaƙe wuyansa ya amayar da ita, saboda ba sa son haram. An ce shi kuma makogoro ga bala'in son haram, makogoro akwai son haram. Shi yasa fuqaha suka ce idan giya shan ta haramun ne, amma idan mutum ko wajen cin kifi ko wani abu wata kaya ta makare mai a nan, an yi kayan nan ta wuce yana ta fama, a iya samun giya, ya giya kaɗan yadda sa an ce da ta je makoshin wannan kayar za ta wuce, saboda shi makogoro akwai son haramu. Idan mutum ya shiga irin wannan makarai da ɗan kurɓin giya da an sa zai wuce, saboda makogoro akwai bala'in son haram, jiki yana son ya ci haram ya bulbul. Shine manzo Allah ya ce aiko duk jiki, duk naman jikin da ya ci haram ya ginu, to wannan wuta ce tafi cancanta da shi, zai shiga wuta ya ƙone. Saboda haka ƙarƙashin wannan aya, 'yan uwa, idan muna son mu yi aikin Allah, aikin da'a, to mu ci halal. Idan muna son in mun yi addu'a Allah ya amsa, to wallahi mu ci halal. In ba haka za mu ci Allah yankin na zura mana ƙasa mu ba su shugabanni, Allah ka ribe mu, wallahi Allah ya amsa addu'a. Ba muna yin addu'o'in ba? To yaya? Ashe kaga matsalar wala ba ne, daga wajen mu ne. Shi Allah idan ya shata layi ya ce sai ka biyo ta nan zan yi kaza, wallahi duk bala'in ka in baka biyo ta nan abu ba. Ka tsara ko yanzu Allah ya ji sai ko yana cewa Allah ka caza mun wayan nan, Allah ka caza mun wayan nan, za ta cazu? Saboda ba ka Allah ya tsara ba. Tsarin da Allah ya shi in ba caji in je in jona ta a NEPA ko a inji ko a power bank sai ta caji. To tsarin da Allah ya, in muna son Allah ya amsa addu'a mu ya ɗauke mana bala'i, mu ci halal. Gashi kuma haram ta yi yawa, kenan za ka ga ana ta addu'o'in Allah baya amsawa. Saboda haka lallai ne mu koma ainihin tsantsar koyarwar manzon Allah, koyarwar Alƙur'ani, koyarwar sufaye bayan Allah, mu ci daga halal. Cin halal sai ya zama taki na mu bauta ma Allah, kuma ya zama mana dalili na Allah ya amsa addu'an mu. Amma ka ci haram, ka sa haram, ka sha haram, ka shiga gidan haram, ka haifi ‘ya'ya, wannan maniyin da aka kwaɓa halittar yaran nan shi ma abinci ne na haram. Sun zo sun ci nonon da yaron zai sha na abincin da aka ci na haram ne. Rigar da za a sa ma yaron na kuɗin haram ne. Gidan da zai taso gidan haram ne. Ya hau mota haram, ya je makaranta da kuɗin haram. Kuma wannan yaron shine zai taso ya girma ya nemi shugabanci, ya zama jagora ko gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa. Da Allah wannan ne za a sa ran wani tausayawa daga wajen shi? Shi kan shi da haram ya ginu. To kaga ashe musibar tana da matuƙar yawa. Shi yasa zaka ji mutum yana kalwa da kyau ka gani yanzu duk waɗanda suka gina da cin haram za ka kuma sun damu, wallahi 'ya'ya ba tarbiyya, rashin tarbiyya yayi yawa. Ka je ka samu manyan masu kuɗin ƙasar nan duka inda ka same su, wallahi yana daga cikin abin da yake damun su rashin tarbiyyar 'ya'yansu. Ga wannan talaka da ƙyar yake cefane, amma Allah ya shirya ma 'ya'yan shi maza da mata a shirye suke, saboda bai ci haram ba, bai sa haram ba, bai kwanta a haram ba, bai ciyar da su da haram ba, bai kai su makaranta da kuɗin haram ba. Amma wa'incan zaka ga kullum cikin bala'i suke, cikin fitina suke, 'ya'yan sun fitine su. Wallahi da yake da dukiya haram suka ci, zaka ga 'ya'yan ba tausayin iyayen ko na misƙalu zarratin. Da Allah masu kuɗi ba su fama da wannan bala'in? To wallahi waɗanda suka ci haram ne, an ciyar da su da haram, an kwaɓa maniyin su da abincin haram, Sun zo sun yi komai cikin haram. Za su zo su ma ka samu mutum irin wannan ya ce maka, wallahi ni ma ɗabi'ar da nake, ni kaina ba so nake ba, ina so in bari. Ya taba malamai, a ta mai addu'a, ya ƙi bari. In uban ne an sau ya ba da, an sauke mai alƙur'ani, an yi kaza, an je da shi, an yi ɗawafi, amma dai yaron ya ƙi zama yanda yake so. Saboda me? Ba a biyo hanyar da ta dace ba. Saboda haka lallai kamar yadda Allah ya faɗi ɗin nan, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku na halal, ku ci kuma ku ciyar da ƴaƴayenku. Ku cin nan ba yana nihin ci kaɗai ba, ku yi tufafi na halal, ku sha abin halal, ku sa halal, duk wannan abubuwan da na faɗi to ku yi ina ƙarƙashin kulu ɗin nan. An rinjayar da ci ɗin ne kawai saboda shi ci ɗin shine aka rayuwa, a ci abinci dan a rayu, shi yasa aka sa shi gaba kawai. Amma ko me za ka yi na halal, in ba haka ba duk waɗannan abubuwan da muka faɗi za su faru. Ai ta addu'a a ƙi amsuwa, ta ƙi amsuwa, sannan kuma ai ta ganin ba daidai ba, kuma ai ta saɓan Allah ya ta yawa, ai ta bin hanyoyin ana samun kuɗin haram ɗin da an samu sai ka ga a banza suke tafiya. Dama farau faran banza ne, kuma a banza zai tafi. Kuma ka je lahira, in ka je lahira fa mu sani sai an tambaye ka. Annabi ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Daga cikin abin da abin manzo Allah ya ce za a tambayi mutum, hadda an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambaye shi game da dukiyarsa, ta ina ya samo dukiya kuma cikin me ya kashe ta, ta ina aka samo ta, ta ina aka samo ta. Ita dukiya ka san bala'in ta ma, halaluha hisabun. Ta halal ma an ka tara ta da yawa, an ka je lahira hisabi za a yi ma, sai ka daɗe ana binta diddiki, ina ka samu wannan, ina ya aka ya aka ta halal din kenan. To kuma haramu ha iqabun, in ta haramce kuma wannan uquba da azaba. Saboda haka abin da yafi kawai ka tara dukiya ta halal kuma ka kashe ta cikin halal inda ya dace. Wa amalu saliha, ya ayyuhan ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. Kuma ka tara dukiyai ka gode ma Allah, ba ka tara ka kici ba, ba ka tara kuma ya zama ka neme ta ta halal ka tara kuma ka riƙa kashe ta wajen saban Allah. A'a, ka riƙa kashe wajen masallaci da makaranta, ciyar da iyali, sa ta buƙata shi amfanin dukiya. Amma in ka cire wannan, me amfanin dukiya? Ba shi da wani amfani. Allah subhanahu wataala ce wa lillahi, gode ma Allah, kai sallah, kai azumi, kai zakka, ka je aikin hajji, kai ma to ka gode ma Allah da dukiyar da ya baka kenan, ka same ta ta halal, kana kashe ta inda ya dace, kuma ka gode ma Allah ta hanyar yin da'a ga Allah. Amma za ku yi wannan ne fa in kuntum iyyahu ta'budun, inda gaske kun kaɗai kun keɓance shi da bauta, shi kaɗai kuke bauta ma. Man kuntum ta'buduna ne fa, amma dan a fito da abu sosai ya ga in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kaɗai kuke bauta ma, ba ku yin da Allah. In kuma kuna yin shirka to kaga ba haka ba. Amma in dai Allah kaɗai kuke bauta ma, to in kun ce da Allah ku yi ma Allah, ku gode ma Allah ta hanyar yin biyayya gare shi. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
To alhamdulillah, wannan aya da Allah ya karanta ba za mu samu fassara ta ba saboda muna da minti 6 ne kadai, kuma tana da buƙatar a yi mata dogon bayani, saboda can Allah ya magana akan abubuwan da aka halatta ne da cewa mu tsaya a kansu, kar mu je mu yi abin da Allah ya haramta, kada mu ci abin da yake na haram. To a nan kuma Allah subhanahu wataala zai faɗi mana abubuwan da ya haramta mana ne. An haramta kaza, an haramta kaza, to suna buƙatar tafasil sosai, a yi bayani ɗaya bayan ɗaya na a gane abin da Allah ya haramta. Sannan kuma Allah ya bayanin cewa wanda ya shiga matsuwa shi ba laifi, abin da aka haramta ɗin yana iya yin amfani da shi. To wane gwargwado ne kuma ya abin yake, za mu jinkirta shi zuwa in Allah ya kai mu gobe za mu yi bayani. To za mu muna da minti kamar 5 yanzu, in akwai mai tambaya, in wadda aka sani ce sai a ba da amsa, daga nan sai mu yi addu'a. Na'am.
Akwai wanda ya rubuto tambaya.
Na'am.
Ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ƙara ma malam lafiya.
Amin saboda ma'aiki.
Mai tambayan ya ce a tambaya masa malam, tambayar sai ita ce.
Na'am.
Idan mutum Ya yi jima'i da matarsa da rana a Ramadan da gangan kuma, amma matar shi ta bi shi ne saboda tilas ko kuma tana tsoronsa. Shin kafara ta wajaba a kanta kamar yadda ta wajaba
akan shi? Wannan tambaya ce mai muhimmanci sosai. Ya ce idan mutum ya yi jima'i da matarsa a watan Ramadana da rana kuma da gangan, to wai kafara kan shi ne kadai ko kanta ne kadai? Ya zama da gangan ne, amma ita matar ba da sarranta ba, tilasta mata ya yi. Shin wai ya kafara za ta kasance? To a nan abu biyu ne. Na farko dai, tunda aka yi jima'i da rana da gangan, abubuwa biyu sun faru. Azumin wannan ranar ya kare, sai an rama shi. Sannan tunda da gangan ne, dole akwai kafara da za a yi da azumi 60 da za a yi. To abin da yake tambaya a nan, shi dai namijin an tabbatar da dole sai ya yi. To ita matai, ita ma za ta rama wannan azumi ɗayan, sannan kuma ta yi kafara kamar yadda shi mijin zai yi. To a nan ma abu biyu ne. Ita matar da na farko, abu ɗaya ya hauta na farko shine rama wannan azumin, dole za ta rama shi ko ma da wani yanayi aka yi. Sai dai yanayin yin jima'in, idan ta yi masa biyayya, ya zo da buƙatar shi kuma ta bi shi, to za ta rama ɗaya, ita ma za ta yi kafara da azumi 60. Amma idan kamar yadda yanayin tambaya yake nuna kamar tilasta mata yayi, kila yana zuwa yana ma iya mata ta ƙarfi ko ya danne ta ko wani abu tunda zai iya yi, kila shirgege ne, ita kuma yar karama ce misali, ba ta iya, tunda yayin babba ce misali ta yi ƙarfin shi, ai bai sai mata wannan ba misali ko. To sai zama kila yarinya karama wadda kila ba ta shekara 10 ba ko wani abun nan, shi kuma yayin manyanta, ya dai tilasta mata ba yanda za ta yi, tana kabari kabari kabari, ya yi, to ya zama shine mujrimi, ya yi mata. Shi ko a ka'idar musulunci, abin da aka tilasta ma mutum, to ba Allah bai kama shi da laifin wannan. Saboda haka yanzu zai yi azumi guda ɗaya na ramuwa na wannan yinin, to zai yi kafara da azumi 120 kenan. Kafara 60 na azumin shi da ya karya, kafara 60 na azuminta da ya tilasta mata, ita kuma za ta rama azumi ɗaya ne in ya tabbata tilasta mata yayi, ba ta yi masa biyayya ba, ya tilasta ba yanda ta iya, ƙarhinta ya ci kawai yayi, ya karya mata azumi kawai. To wannan sai ya yi kafara shi, ya yi kafara ta ita kuma ta rama azumi. Amma idan ya zo ya fara magana, ya fara abin nan kawai, ita ma sai ta tafi ta biye mai, ba za ta iya fin ƙarfin wannan tilastin nashi misali, ko ta fi ƙarfinsa, za ta iya. Idan aka faɗi cewa tilasta mata yi, za a ce haba da Allah, duk ƙarfin wanta da gira za a ce ya tilasta mata. To in akwai shubha to da ke nuna cewa ta biye mashi, to za ta rama, za ta yi kafara da azumi 60. Amma da in ya tabbata ba wata hanya, lallai tilasta mata yayi ba da san ranta ba, kuma ya fi ƙarfinta, ba yanda ta iya, ba tana so ba, to ita azumi ɗaya za ta rama bayan sallah. Kaga ita ta karya azuminta amma ba da gangan ba, sai zama kawai za ta rama azumi ɗaya. Shi kuma ya karya azumin shi da gangan, kuma ya karya na wani, saboda haka zai yi kafara, shi kuma zai yi kafarar nata. Wannan shine insha Allah ta'ala, wallahu ta'ala. Na'am, shikenan. To Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake kuskure kuma Allah ka yafe mana. Shi yasa shi azumi da ma training din da yake koya mana kenan. Akwai training a cikin azumi, na daga cikin training din shine matar kama da ta halatta gare ka, an shiga tsakaninka da ita, an hana kai mu'amala da ita awa 12 kullun da rana, awa 12 sau 30 ko sau 29, dan a koya ma training ɗin ran da ka ga matar banza ba za ka biye mata ku yi mu'amala da ita ba. Saboda haka idan mutum na azumi, duk wani abu da zai jawo motsa sha'awa ko wani abu nan ya guje shi, ko da tsakanin mutum da iyali ne. Ka san me yasa ake samun wannan tambayar da yayi? Tambaya ce wadda duk shekara ana yawan yin tambayar, kuma matsalar da ake samu, ya kamata mutane su canza wannan ɗabi'ar da ake yi. Mafi yawancin aurarrakin da ake ɗaurawa sai dab da Ramadan, sai Ramadan ya zo dab kawai sai a ta ƙoƙarin a kai ɗaki. In Ramadan ya zo a bari sai bayan sallah mana. Wallahi waɗanda ni na san sama da mutum 10 wanda suke min wannan tambayar. Wani ma ba zai iya kira ko ta waya ba dan kai ka gane shi. In ya san ka san shi, sai dai ya ma test da wani layin, ya ce da Allah a tura mai amsa, ji ga matsalar da ta faru kuma dai, amma dai ba da gaske ba, ya ɗaya kaza yana kaza. Wallahi ana samu, ko wannan shekara an san samu da yawa.
Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah, a kiyayi ɗaura aure idan Ramadan ya zo kusa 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 ɗin nan. In dai ya zo dab irin saura sati 1 ko sati 2, to a yi haƙuri sai bayan sallah. In kuma an yi, wallahi ana samun matsala, ana samun matsala. To da kuma a samu irin wannan matsalai, wanda a yi haƙuri da ɗaura auren sai bayan sallah. Allah ya mana muwafaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi sallar mu, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya gafara ga dukkan magabatan mu, Allah ya ba mu alkhairin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, Allah ya sa mu gama lafiya. Alfarman manzo Allah kamar Allah addu'a. Amin, amin.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Amin.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
Amin.
بها عنا
Amin.
وليا ونصيرا.
Amin.
نبينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير.
Amin.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
Amin.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
Amin.
وتقينا بها من جميع السيئات.
Amin.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
Amin.
وتكون بها خيرات من الخيرات
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sallu alaihi. Alhamdulillah. Allah ya kai mu gobe lafiya. Ya gajiya. Alhamdulillah. Amin, amin.